Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa yaƙin Ukraine ka iya haddasa ƙarancin abinci har fa sai idan Rasha ta saki abincin da ke ajiye a tashoshin jiragen ruwa na Ukraine. Rwanda na shirin karɓar gwamman 'yan gudun hijira daga nan Birtaniya a wannan watan, yayin da manufar Birtaniyar game da 'yanci ranar wacce ta janyo cece kuce ke soma aiki. Sojojin Ukraine sun ce dakarun Rasha sun zafafa hare-haren su a yankin Donbass da ke gabashin ƙasar. Rundunar sojin Ukraine ta ce sojojin Rasha na dannawa cikin ɓangarorin Luhansk. Gwamnan Luhansk ɗin ya ce lugudan wutar da Rasha ke yayi sanadiyar hallaka fararen hula akalla 13 a baya-bayan nan. Yanzu Rashar dai na mai da hankalinta ne akan Donbass saboda rashin samun biyan buƙata a wasu wuraren. 'Yan awarin da ke samun goyon bayan Rasha dama tuni sun kwashe shekaru 8 suna yakar sojojin na Ukraine da ke can. To, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa yaƙin na Ukraine ka iya haddasa yunwa da kuma ƙarancin abinci a duniya ga miliyoyin jama'a. Ta ce rikicin ka iya sa ƙasashe matalauta fuskantar yunwa na tsawon shekaru idan har ba a maido da yawan man girki da kuma alkamar da Ukraine ɗin take fitarwa zuwa ƙasashen waje ba, kamar yadda abin yake kafin a soma yaƙin. Ga Nabeela Mukhtar Uba da fasarar rahoton Caroline Davis daga Odessa.
Alkamar da Ukraine ke nomawa na taimakawa wajen ciyar da duniya, amma yayin da galibin tashoshin jiragen ruwanta ke rufe a yanzu, ƙasashen duniya ba sa iya samun galibin alkamar. Yanzu haka dai, Yuri na da tan-tan fiye da 3,000 na alkamar a sto ɗinsa.
Хотілося б звернутися, не знаю до кого, до всіх,
Ban san wurin wa a duniya zan nemi taimako ba. Muna so a taimaka mana don sayar da wannan alkamar akan kowane farashi. Ina jin ya kamata ƙasashen duniya su taimaka mana. Akwai buƙatar a tsawata, a buɗe tashoshin jiragen ruwan Ukraine, a kawo ƙarshen mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, a kuma fitar da alkamar.
Yaya kake ji ganin cewa akwai jama'a da dama a duniya da ke buƙatar wannan cimaka ko ta halin ƙaƙa?
Відчуття відчаю. Наверно, знаєте, я завжди
Ina jin takaici matuƙa. Ina magana yanzu ina zubar da hawaye, abun ba daɗin faɗi.
Manoma a sassa daban-daban na Ukraine dai na fama da irin waɗannan matsaloli na Yuri. Za a girbe wannan amfanin gonar ne nan da sama da wata ɗaya kacal, amma manoma a nan ba su san inda za su ajiye amfanin gonar ba. Ana iya fitar da wasu daga cikin cimakar ta mota ko ta jiragen ƙasa, amma adadin su bai kai na wanda ake fitarwa ta jiragen ruwa ba. Yanzu dai jiragen ruwa na tsaye saboda yaƙin da ake yi, sannan an saka nakiyoyi a cikin teku, kuma za a iya ɗaukan watanni kafin a kawar da su.
Muna da jiragen ruwa kimanin 80 da yanzu haka ke tsaye a tashoshin jiragen ruwan Ukraine. Ma'aikatan jiragen sun fice daga cikinsu. Wasu daga cikinsu suna cike da kayan abinci, wasu kuma babu komai a cikinsu. Ba mu san lokacin da za a buɗe tashoshin jiragen ruwan ba. Muna fuskantar wani mummunan bala'i da zai faru a cikin makonni masu zuwa, lokacin da za a kawo sabon amfanin gona, alhali kuma ba a fitar da wanda ake da shi yanzu zuwa ƙasashen waje ba.
Rasha da Ukraine dai suna samar da kashi 30 cikin 100 na alkamar da ake nomawa a duniya.
Al'amarin na yin barazanar jefa miliyoyin jama'a a cikin mummunan yanayin ƙarancin abinci, kuma za a iya kwashe shekaru ana fama da wannan matsala.
Rasha dai ta ce sai an duba takunkumin da aka saka mata idan duniya na son warware wannan matsala ta ƙarancin alkama. Idan ba a cimma wata yarjejeniya ba, amfanin gonar Ukraine zai iya salwanta yayin da sauran jama'a a duniya ke fama da yunwa.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rundunar sojin Burkina Faso ta ce an kashe mata sojoji 11 a lokacin wani hari da aka kai kan sansaninsu a gabashin ƙasar. Shugaban ƙasar Kanal Paul Henri Damiba, wanda yake kan mulki tun lokacin da ya juya mulki a watan Janairu, ya alkawarin baiwa matsalar tsaro fifiko ta hanyar ɗaukar ƙarin sojoji.
Tun shekarar 2015 ne ƙasar ke yaƙi da masu iƙirarin jihadi da ke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida da kuma ta IS. Koriya ta Arewa ta ba da rahoton samun ƙarin mutum 263,000 da suke nuna alamomin zazzaɓi da kuma ƙarin mutum biyu da suka mutu, yayin da ƙasar ke yaƙi da annobar corona da ta ɓarke a karan farko a ƙasar. Mutanen yanzu sun kai sama da miliyan 2 mako ɗaya bayan an ba da rahoton samun mutum na farko da ya kamu. Koriya ta Arewa dai ta ƙi karɓar magungunan yaƙi da cutar. Gwamnatin Rwanda ta ce tana sa ran karɓar 'yan gudun hijira 50 daga nan Birtaniya ƙarshen wannan makon, kuma su ne kashin farko da za a tura ƙasar wacce ke gabashin Afirka a wani ɓangare na yarjejeniyar 'yanci ranar da aka sanya wa hannu tsakanin gwamnatocin biyu. Yarjejeniyar ta fuskanci suka daga 'yan gudun hijirar da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, waɗanda suka bayyana ta a matsayin ta rashin tausayi, sannan suke tababar halaccinta. Wakiliyar BBC Anne Soy ta je gane wa idanunta wasu daga cikin wuraren da za a tsugunar da 'yan gudun hijira a birnin Kigali. Ga kuma Aishatu Musa da fasarar rahotonta.
Muna da wurin ninkaya da kuma ɗakin taro.
Wurin da Birtaniya ke shirin kai 'yanci rani kenan, to amma ba wurin da suka zaɓa ba. Wannan Rouge by Desir kenan, ɗaya daga cikin otal-otal a Kigali da aka ɗauka haya domin 'yanci ranin. Jackie Uwamungu mai tahiyar da otal ɗin ba ta da masaniya sosai game da yarjejeniyar. To amma ta ce za su kasance a shirye a lokacin da shirin zai soma aiki.
So will you still be able to
Kenan za ku iya yin duk wannan yayin da kuka soma karɓar baƙin daga Birtaniya?
A lokacin za mu soma karɓar waɗannan baƙin daga Birtaniya, ba kuma za mu karɓi wasu baƙin daga waje ba, musamman idan tawaga ce daga wani wuri.
Ana kiran Ruwanda ƙasa mai tsaunuka dubu, to amma galibin mutane sun santa ne a matsayin wurin da aka yi kisan ƙari dangi a 1994. Sai dai tun daga lokacin tattalin arzikin Ruwandar na bunƙasa akai-akai, kuma jama'a sun ɗan ci gaji hakan. To amma akwai babbar damuwa game da batun kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar.
Rwanda ƙasa ce da kodayaushe ke keta ƙa'idoji da dokokin ƙasashe game da 'yan gudun hijira. Ƙasa ce da ta ƙuntatawa 'yan gudun hijirar da ke cikinta.
To sai dai gwamnati ta musanta zarge-zargen.
Babu wani abin asha game da batun 'yancin bil'adama a Rwanda. Kuma me waɗannan ƙungiyoyin na waje ke cewa, muna da bincike-bincike da alƙaluma da ke nuna cewa Rwanda ba ta da haɗari. Mun samu babban ci gaba a shekaru 28 da suka wuce. 'Yan Rwanda sun yarda da gwamnatinsu. Akwai mutanen da ke zuwa su zauna a nan don raɗin kansu, kuma muna ɗaukar kanmu a matsayin ƙasar 'yanci rani.
A matsayin shaida, an gayyaci ma'aikatan BBC zuwa wani sansanin wucin gadi mai nisan awa 1.5 a kudu da birnin Kigali, wanda ke ƙarƙashin hukumar kula da 'yan gudun hijirar Majalisar Ɗinkin Duniya. An kai 'yanci rani kusan 1,000 a wurin daga Libya. A shekaru ukun da suka wuce an sake tsugunar da yawancinsu a Turai ko arewacin Amurka.
They put us in prison like underground.
Nan ba da jimawa ba zai min fasaha ɗan shekara 26 zai bi sahunsu. Ya ce ya yi zaman kurkuku, an azabtar da shi, kuma ya sha da ƙyar daga haɗarin jirgin ruwa yayin da yake ƙoƙarin samun rayuwa mai kyau.
I will go to Canada.
Zan je Canada. A yanzu ina jiran tafiyar ne kawai.
Idan kana da zaɓi na tarewa a Afirka, a wata ƙasa Afirka, za ka yi na'am da hakan?
For me, I don't know now.
Ban sani ba, kamar da yadda na gaya miki, ina son zuwa Canada, amma game da Afirka ban sani ba.
Kamar dai galibin 'yanci rani, yana son zuwa wata ƙasar yamma ne, ba a ruwan da suke fatan sake tsugunnawa ba. Wannan ya sa ana tababa game da shirin Birtaniyar kan ko zai yi tasiri.
To za a gudanar da wasanni da dama na gasar Premier a ranar Lahadi mai zuwa. Matsayin Burnley zai dogara ne akan ko za ta iya cin Newcastle United a nan Ingila. Idan ta ci wasan Leeds kuma za ta yi ƙasa, kuma ya ta kaya a wasanta da Brentford. Manchester City za ta karɓi bakuncin Aston Villa, sannan Wolverhampton za ta ziyarci Anfield domin haɗuwa da Liverpool. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.